Dangane da abubuwan da suke faruwa a Gabas ta Tsakiya, wanda a yanzu haka bayan ɗan tsagaita wuta da aka ɗan samu, a yanzu haka an ƙara shiga kwana na biyu, wanda ita waccan ƙasa ta Amurka da ba ta kai wa Iran hari ba, wanda ita ma Iran ba ta kai wa ƙasar Amurka hari ba, wanda ana tsake da wannan, wanda Trump ya zo ya ƙara fitar da sabuwar sanarwa cewa a kowane lokaci yanzu haka yana a shirye yake da ya kai zafafan hare-hare ƙasar Iran, kuma hare-haren da za su kai ne zuwa wasu manya-manyan wurare masu matuƙar muhimmanci ga ƙasar Iran, inda ya ce za su kai hari tashoshin wutar lantarki na Iran, inda ya ce za su yi bombing ɗinsu, za su fasa su su tashi daga aiki, musamman babban tashar wutar lantarkin Iran da yake nan ƙasar Tehran, babban birnin ƙasar, da ya ce yana so lallai ya ga gaba ɗaya babu haske a Tehran, ta tashi, maganar wutar lantarki ta mutu a Tehran da sauran wasu wurare masu matuƙar muhimmanci da ya ce zai kai wannan, wa'anda wa'annan wurare da ya ce zai kai hari sun haɗa da manya-manyan masana'antu na Iran wanda Iran take ji da shi da sauransu. Wanda sakamakon wannan fitarwa, wannan sanarwar da shi Trump ya fitar, yanzu haka Iran ita ma ta fitar da sanarwa, inda ta fitar da jadawalin wasu wurare masu matuƙar muhimmanci da ta ce za ta kai wa hari, inda wuraren nan masu matuƙar muhimmanci da ta ce za ta kai wa hari sun shafi manya-manyan tashoshin wutar lantarki da yake sashen ƙasashen Larabawa, ciki har da ta Jamhuriyar Musulunci. A wa'annan manya-manyan tashoshin wutar lantarki da Iran ta ce muddin Amurka ta sake ta kai mata hari a wa'annan wuraren nata masu matuƙar muhimmanci da ta ce za ta lalata, to ita ma fa za ta lalata wa'annan tashoshin wutar lantarkin. Sai dai duk abin da zai faru ya faru kawai, inda Iran ta bayyana cewa ita dama sama da shekara 30 da suka gabata ta a shirye take, ta san za a zo wannan matakin, saboda haka ta shirya wannan sama da shekara 30 da suka wuce. Jadawalin tashoshin wutar lantarkin da Iran ta fitar da cewa za ta lalata sun haɗa da na ɗaya, tashar wutar lantarki da ke a babban birnin ƙasar mamaya. Iran ta yi alƙawarin sai ta lalata su. Na biyu, babbar tashar wutar lantarki da ke Qatar, ƙasar Qatar, ta yi alƙawarin ita ma sai ta tashe shi daga aiki, sai Qatar ta zama dindin cikin duhu, babu wutar lantarki. Tashar wutar lantarki da ke Dubai, Iran ta yi alƙawarin sai ta tashe su daga aiki. Tashar wutar lantarki da ke Kuwait, Iran ta tabbatar da cewa sai ta tashe shi daga aiki. Babbar tashar wutar lantarki da ke Saudi Arabia, babban birnin Saudi Arabia wato Riyadh, to Iran ta yi alƙawarin cewa sai ta tashe su daga aiki. Wa'annan tashoshin wutar lantarkin, muddin yadda Trump ya bayyana cewa za su tashi wutar lantarkin Iran daga aiki da sauran masana'antun Iran, to su ma a shirye sun shirya tsaf don tasar wa'annan kafafen da suke samar da wutar lantarki a wa'annan ƙasashen, to su ma za su tashe su daga aiki. Sannan baya ga haka, a yanzu haka Iran ta gama shirin, ta shirya tsaf sakamakon wannan bayanai da shi Trump ya fitar, to Iran ta shirya tsaf, ta kafa air defense system, wato na'urorin da suke kare sararin samaniyarta, ta kakkafa su a duk wa'annan masana'antun da Trump ya ce za a kai hari. Iran ta je ta girke su, ta saita su tsaf.
A saite suke a yanzu, sakamakon kowane lokaci sun san cewa abin da Trump ɗin ne ya faɗa zai iya faruwa, lallai zai faru. Saboda haka sun tsiri, sun seta su, sun shirya tsaf. Yanzu haka suna jiran ko ta kwana ne. Sun kafa gama kakkafa air defense ɗinsu, system ɗinsu a sassa daban-daban da ya ambata za a kai hari, har da ma wasu sassan da bai ambata ba wanda sun san kuma cewa za a iya kawo hari wajen, sun kakkafa ba don komai ba saboda a shirye suke idan sun fara kawo harin nan za su fara kakkaɓo dukkanin jiragen yaƙin da ya zo giftawa ta wajen da makaman da suka harbo don a tashi wa'annan wuraren nasu daga aiki. To yanzu haka Iran ta tabbatar da cewa ta girke na'urorin kare sararin samaniyar ta a wuraren don tunkarar wannan hare-haren da Trump ya ayyana cewa za su kawo. Yanzu haka abin da halin da ake ciki kenan. Wanda insha Allahu bayan wannan bayanai da muka yi muku kuma za mu haɗa ku da Dr. Bawa Kadiri yanzu insha Allahu a ji wani bayani da zai zo da shi a game da tambayar da aka ƙara yi masa dangane da shigar Saudiyya, kiran da Saudi Arabia ta yi don haɗin gwiwa a kan wannan mashiga ta ruwa da Houthi ta datse. An ƙara yi wa Dr. Bawa Kadiri wata tambaya a kai, kuma in Allah ya yarda za a ji amsar da ya bayar, ba wai irin amsar da ya bayar a baya ta tambaya da aka yi ba, a'a, wannan wata amsa ce daban wanda za ku ji ta yanzu insha Allah.
Assalamu alaikum. Wato akwai wanda na ji suna ta cewa, wato suna ta wato maganganu mara daɗi akan Najeriya, akan wannan shiga ƙungiya da ta yi na wanda ƙungiyar da ƙasar Saudi Arabia ta kafa don kare wato ruwan Red Sea wajen tekun Gulf of Aden da kuma wato Bab al-Mandeb, wajen mashigin ruwa ne na inda tankoki suke wucewa na mai da sauransu. Inda wato kalaman, wasu kalaman babu daɗi, a inda na ji wasu suna cewa Allah ya sa idan sojojin Najeriya sun je a tarwatsa su, 'yan Huti su tarwatsa su, ko Allah ya sa kuma a harbo missile cikin Najeriya a tarwatsa Aso Rock da sauransu. Wannan maganganu ne mara daɗi, kuma a kasance a katsa matsayin ka na ɗan Najeriya kana ma ƙasar ka fata irin wannan. Wato ina yawan gaya wa mutane, ku daina amfani da shugabannin ƙasa ku ci wa ƙasar ku mutunci. Ƙasar ku daban take, shugabannin su daban suke. Akwai kuma wanda suka riƙa cewa da Allah in yi magana akan ana cewa wai Saudi Arabia ta kakaba wa Huti Yemen wato takunkumi. To bari fara da wannan. Saudi Arabia bata kakaba mai Huti Yemen takunkumi, babu irin takunkumin ta kakaba mata. Abin da yake faruwa shine, idan kuka lura a Sana Airport, International Airport, ku je ku bincika, jirage na sauka su tashi, ana shigo da abinci a fita. Huti Yemen suna amfani da Sana Airport suna kai hada su, babu wani takunkumi. Abin da ya faru shine a 2015, wato 2015, lokacin da ana waje ana yaƙin basasa a ƙasar wato a Yemen, a lokacin da Saudi Arabia ta zo bayan wato gwamnatin Yemen, ita kuma Iran ta zo bayan 'yan Huti Yemen. Wannan abu da ke faruwa kenan, aka gwabza yaƙi, yaƙin basasa. Saudiya tana taimaka ma gwamnatin Yemen, ita kuma Iran tana taimaka ma 'yan tawayen Yemen, su ne Huti ɗin da kuka sani, wanda a lokacin Majalisar Ɗinkin Duniya ta shigo cikin wannan lamari, aka nemi aka sasanta, sai aka fito da wani resolution, wani ƙuduri, wato resolution 2216, resolution 2216, wato ƙuduri 2216, wanda aka rattafa shi a 2015 na aka sa wa 'yan Huti Yemen takunkumin kada a shigo masu da kayan yaƙi, kada a shigo masu da makamai. To wannan takunkumin ne yake amfani tun wani lokaci har yanzu, wanda ita Saudi Arabia tana ciki wannan abin nan ɗin coalition ɗin, wanda take sa ido daga idan wani abu suna da bayanan sirri cewa za abin da ya faru kwanan nan shine akwai jirgi da ya taho daga Iran wanda Saudi Arabia take da bayanan sirrin cewa kamar makamai aka kawo wa Huti, shine ta hana wannan jirgin ya sauka. Amma jirage na sauka su tashi, jiragen da suka tashi ma suka tafi ta'aziyan wato a Tehran, ba daga Sana suka tashi ba. To wannan abu ya kamata mutane su fahimta, babu wani takunkumi da Saudiya ta kakabawa wato Yemen ko kuma 'yan Huti Yemen. A suna hada-hadan su, suna fitar da kaya, ana shigar da kaya, ana shigo musu da abinci, babu wani takunkumi. Shi wannan kawai magana shine na Majalisar Ɗinkin Duniya ta fito da wannan resolution 2216.
2015 wanda yake cewa ba za a shigo ma 'yan Huti da kayan yaƙi ba. Shi yasa kuke ganin wato hatta 'yan Hezbollah in za a shigo masu da abu, ai ta barauniyar hanya ake shiga. Su ma 'yan Huti din, saboda ba ƙasa ba ce, ƙungiya ce. So akwai ita ainihin gwamnati, ita gwamnati ita ta koma can kudancin Yemen wanda su 'yan tawayen Huti suka mamaya. To wannan abu da ke faruwa kenan. Sannan kuma Najeriya ta shiga wannan cikin wato coalition ɗin nan. Ya kamata ku sani, ba yau Najeriya ta fara shiga coalition ba, ba yau Najeriya ta fara shiga intervention policy na duniya ba, na Majalisar Ɗinkin Duniya, na ECOWAS. Mun riga mun sani a Afirka, mun ga yadda Najeriya ta tura sojojinta aka je kwantar tarzoma, aka je samar da zaman lafiya da kare wurare. Bari ma mu je mu faɗaɗa mu shiga. A 1978 Najeriya ta tura sojoji 700 sun tafi Lebanon wajen kare yankin Israel da Lebanon. Ina ga mutane yawanci ba a san wannan ba. Najeriya ta tura sojoji 700, an kashe wasu wajen yaƙi tsakanin Israel da Lebanon. A 1973 aka tura sojoji don su je su kare bodar Israel da Lebanon. Kun san da wannan? To sannan wato akwai a Kuwait a 19, mu je ma Iraki, wannan yaƙi da Saddam Hussein ya mamaye Kuwait, wato a 1991, Najeriya ta tura sojoji a bisa wato UNIMOG, United Nations Monitoring Group, wanda suka je. Najeriya ta tura sojoji fiye da 1,000 sun je wajen kare yankin Iraki da Kuwait. Najeriya tana ciki a 1992. Sannan a faɗan Iraki da Iran, Najeriya ta tura sojoji wajen kare yankin Iran da Iraq a 1988. 1988 Najeriya ta tura sojoji wajen kare yankin bayan an gama yaƙin 1988. Kun san yaƙin shekara 8 ana yaƙi tsakanin Iran da Iraq. To an tura sojojin Najeriya sun je wani wurin. A 1992 Najeriya ta tura sojoji zuwa Yugoslavia a wannan yaƙi da aka yi lokacin Bosnia Herzegovina, in kun tuna. Najeriya ta tura sojoji na an kashe 'yan Najeriya wajen kwantar da tarzoma, wajen wanda da security a wannan, saboda sasanci da United Nations ta shiga, Majalisar Ɗinkin Duniya. So ya kamata ku sani, ba yanzu Najeriya ta fara ba. Da uwa uba aka dawo Afirka, kun san lokacin da a 1990 Najeriya ta tura sojoji suka tafi wato Sierra Leone, suka tafi, aka tafi Liberia, aka kwantar da tarzoma, aka wanda da security. Najeriya ta kashe biliyan 8 a wannan lokaci ta jagoranci wato kawo wato zaman lafiya a Liberia. Ta tura an tafi Sierra Leone a in the 90s, lokacin da aka tumɓuke 'yan ta'adda suka tumɓuke Tejan Kabbah, shugaban ƙasar Sierra Leone lokacin Janar Abacha, aka je aka dawo da shugaban ƙasar, aka sashi a mulki. Najeriya ta tura an tafi Congo wajen zaman da lafiya. Najeriya ta tura an tafi Mali wajen zaman da lafiya. Najeriya ta tura an tafi Darfur wajen zaman da lafiya. Najeriya ta tura wurare, ba yanzu aka fara tura ba, wanda har mutane su fito suna wannan mugun kalamai akan ku daina kawo shugabanci. In kuna da matsala da shugabancin Najeriya, wannan daban ne, amma ƙasar ku ƙasar ku ce, ƙasar ku ƙasar ku ce. Haka aka taɓa hayaniya da ni akan lokacin da Burkina Faso suke cewa za su ci mutum da za su kawo Najeriya hari. Na ce ba su isa ba, saboda ƙasa ta ce, dole in kare. Mutane suke ta cewa kaza kaza kaza. Na ce forget about shugaban ƙasar Najeriya, ba ta shi nake ba, ni ta ƙasar nake, ta kare ƙasa ta inda aka fi ubana da uwana da kakanni. Dole in kare wannan ƙasar. Manta da shugabanci, ni ba ruwana da wannan. Ni ba ma zaɓi wannan shugabancin ba. Ni da gaya muku, tun zamanin Yar'adua ne last zaɓe da na yi. The last president da na yi zaɓe a kansa shine Yar'adua, kuma ya nuna wa shi ɗa ne. So da haka 'yan Najeriya ku fara fahimta, ni a duniya ƙasashe biyu ba zan yarda a ci mutuncinsu ba. Ƙasar Saudi Arabia, saboda ƙasa ce inda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito, kuma nan ne ake da birane biyu mafi muhimmanci a duniya, Makka da Madina. Ba zan yarda a ci mutuncinsu ba. Sai kuma ƙasa ta inda aka haifi kakannina da ni. Wannan shine magana, ba wani abu ba. Ya kamata mu tsaya mu fahimci wannan abu. In ko ga ina magana akan Saudi Arabia, akwai abin da ya sa nake magana akan sa. Kuma sai ka shiga cikin siyasar Saudi Arabia. Manta da shugabanci, ina yawan ga muku, manta da shugabancin ƙasar za ku duba, muhimmancin ƙasar shi za ku duba. Manta da shugabanni, sarakuna da waye, wannan daban ne, amma ita ƙasa martabarta. Haka kuma Najeriya, ita inda aka haife ka, kana cikin ƙasa. Na can lokacin na Burkina Faso, wasu Ibo yan kudu suna cewa ai ya za su Burkina Faso za ta ruguza Najeriya, waye waye, kaza kaza, aka yi ta hanya. So ya kamata mutane su fahimta, Najeriya ba yanzu ta fara shiga wannan coalition din ba, ta shiga coalition daban-daban. Da ma yanzu ma ruwa da ke baban zakara ba ta zuwa wuri. Sai kwanan da suka je a Benin Republic suka dawo da shugaban ƙasa. Ai an saba ana yin wannan, dole ka nuna kai giant ne. This is what is happening. Iran tana da proxy a wurare.
Shi yasa take da ƙarfi, tana da proxy, tana kafa proxy, abinda manyan ƙasashe suke kenan. America tana da proxy, Israel suna da proxy, Russia suna da, duk inda suke suna da. Ai shine ake siyasar duniya kenan. To ya kamata mutane su fahimci yadda abubuwa suke, su daina cin mutuncin ƙasar su saboda wani dalili. Ƙasar ka ƙasar ka ce. So ya kamata a fahimci haka. Sannan Saudi Arabia ba ta ƙaƙaba wa Houthi Yemen takunkumi ba. Ana shiga ana fita, da Allah ya bincika, ana hada-hada, ba abin da ba yi. Kawai bayanan sirri ta samu wani jirgi ya taho daga Iran, ta hana shi sauka. Shine kawai iya wannan aka fara har-hare. Kuma wannan abun yana faruwa, kar ku manta an sha bugawa tsakanin Yemen da abin nan, kuma duk ya faru ne a yaƙin basasa.
To alhamdulillah jama'a, an ji yacca Dr. Bawa Kadiri ya ƙara yin ƙarin bayani akan alaƙa yacca abubuwa suke tsakanin ƙasar da Saudiya da ƙasar Yemen, da yacca dangantakar da take tsakanin Saudiya da Houthi ta ƙasar Yemen take a yanzu haka, da kuma ƙarin bayani da ya yi akan dalilin da ya sa ita ƙasar Najeriya ta ke ƙoƙarin dafawa Saudiya akan buɗe wannan mashiga ta ruwa. Sannan jama'a, an ji daga farko yacce na kawo muku bayani akan yacca ta ƙasar Iran ta lashe takobin za ta lalata wa'annan tashoshin wutar lantarki na wa'annan ƙasashe na Gabas ta Tsakiya idan har Amurka ta sake ta kai mata hari. Wato ita ƙasar Iran yanzu wani sabon salo na yaƙi ta canja na yi min ma. Ba za ta ce za ta kai wa sansanin dakarun Amurka hari ko kuma ƙasar mamaya ko nawa ba abu ba haka, amma muddin duk yayin da aka kai mata, to fa ita ma fa sai ta rama, sai ta kai mummunan hari. To abin da yanzu Iran ta fito da shi ke.